الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وما بكم من نعمة فمن الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. Karatun Sunanu Tirmidhi, ana cikin kitabu talaq wal li'an. Za a tashi darasi na biyu a wannan kitab ɗin, wanda shine za a tashi babi na huɗu, babu ma a fil khiyar. Babu ma a fil khiyar, babi da zai magana a cikin khiyar. Khiyar shine saki da mutum yake ba wa matar shi zaɓin ta zaɓi ko zama da shi ko rabuwa da shi. Alkhiyar. Waɗansu cikin malamai, jumhur, mafi yawa cikin malamai sun tafi akan alkhiyar matuƙar ta zaɓi, matuƙar ta riga ta zaɓi rabuwa da shi, to daga mujarradin zaɓen ta rabu da shi shikenan saki ya shiga. To amma saki wani irin saki ne? Saki ɗaya ne raji'i? A'a, saki ɗaya ne ba'ini? Saki uku ne? Wannan kuma matsala ce da za a tattauna ta a cikin karatun insha Allah. Wasu kuma suka ce a khiyar ba zai zama saki ba sai in bayan ta zaɓa kuma shi mijin ya zartar. Amma wannan ƙaulin su shine ƙauli ne marjuhi, cewa idan ya ba ta zaɓi, ki zaɓi zama da ni ko kuma ki zaɓi tafiya, ki zaɓi saki, in ta zaɓa ta ce to ita ta zaɓi ba ta zauna da shi ba, to sai ya zartar, ya sai yanzu har yanzu dai saki bai tabbata ba tukunna, sai an koma zuwa gare shi ya zartar. Saboda abin da wasu ke fahimta ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa umatti ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, wanda wannan ita ce aya da take magana akan khiyar ɗin. To, حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أبي خالد عن الشعبي عن مسروق عن عائشة قالت خيرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخترناه أفكان طلاقا. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Masruq ya karɓa daga Sayyida Ummul Mu'minina Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba mu zaɓi, mu iyalinsa kenan, ya ba mu zaɓi na mu zaɓi zama da shi a matsayin iyali ko kuma mu zaɓi rabuwa. Ta ce nahu, sai muka zaɓe shi, wato muka zaɓi zama tare da shi, muka zaɓi aure zama tare da shi. To ta ce a fakana talaƙan, yanzu wannan sai ya zama saki? A fakana talaƙan, yanzu wannan sai ya zama saki? Kamar an tambaye ta ne, sai ta mai da tambayar zuwa ga mai tambayar a matsayin istifham inkari wajen malaman balaga ko istifham inkari. A fakana talaƙan, ai wannan ba zai taɓa zama saki ba. Shine ma'anan a fakana talaƙan, yanzu wannan sai ya zama saki, ma'anan shi ba zai taɓa zama saki ba, tunda ya ba mu zaɓi kuma mun zaɓe shi, kaga ba zai zama saki ba kenan. Amma inda mun zaɓi saki, to shi kenan sai ya zama saki. Saki kuma daga nan sai a duba to a matsayin wani saki yake. Wannan hadisi ne da Imam Bukhari ya rawaice shi tare da sauran malaman sunan. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة بمثله. Shi ma dai wannan isnadi ne da aka rawaito wannan hadisin da wannan isnadin da muka faɗa. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi. واختلف أهل العلم في الخيار، فروي عن عمر وعبد الله بن مسعود أنهما قالا إن اختارت نفسها فواحدة بائنة، وروي عنهما أنهما قالا أيضا واحدة يملك الرجعة وإن اختارت زوجها فلا شيء. Malaman ilimi sun yi saɓani akan khiyar, ma'ana saki wanda aka ba wa mace zaɓin zama ko tafiya, zaɓin ta zaɓi zama ko tafiya.
An rawaito daga Abdullahi dan da an rawaito daga Sayyidina Umar dan Khattabi da Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara musu yadda, suka ce in ta zaɓi kanta, ma'ana in ta zaɓi kanta, ta zaɓi saki kenan, fawahidatun ba'ina, to saki ɗaya ne. Ma'ana in ta zaɓi sakin, to a matsayin saki ɗaya yake, amma sakin ba'ini, ma'ana saki wanda da mijin zai dawo ya nemi kome da ita sai an sake ɗaurin aure, ya sake biyan sadaki ko da gobe ne kuwa. Ba'ini, a saki ɗaya ba'ini, kaga bai nuna sugura kenan ko? A wannan shine fahimta daga cikin ɗaya daga cikin fahimtocin Sayyidina Umar da Abdullahi dan Mas'udin. Warwiya anhuma aidan qala aidan annahuma, warwiya anhuma annahuma qala aidan. Sannan har yanzu waɗannan sahabbai guda biyu, Sayyidina Umar dan Khattabi da Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, an rawaito ne daga wurin su wani kauli, shine na cewa wahidatun, in ta zaɓi kanta dai har yanzu a matsayin saki ɗaya yake kamar yadda aka faɗa, yamlikun raja'a, amma saki ne da mijin yana da mallakin kome. Ma'ana in ta zaɓi ta ce to shikenan, tunda ka ce in zaɓi ko in tafi ko in zauna, to na zaɓi in tafi, shikenan saki ya shiga, amma zai iya cewa na dawo da ke, zai matuƙar bata gama na'am idda ba, matuƙar bata fita daga idda ba, to yana da damar ya dawo da ita a ɗaya daga cikin akwal ɗinsu guda biyu. Kenan kaga zai zama a waɗannan sahabbai guda biyu suna da fahimta biyu, ko dai ƙadima da hadisa, ko wato tsohuwar fahimta ta farko da kuma fahimta sabuwa wadda aka fahimto daga baya, kamar yadda dai ake yawan gani a fatawoyin magabata. Wa in ikhtara zawjaha fala shay'a alai. In kuma ta zaɓi mijinta, ta ce a na zaɓi in ci gaba da zama da kai, shikenan fala shay'a alha, wannan babu saki. Wannan shine fahimtar jumhur cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sauran malaman fiqhu. Idan ta zaɓi zama da shi, to shikenan babu saki. Warwi an Ali annahu qal in ikhtarat nafsaha fawahida ba'ina wa in ikhtarat zawjaha fawahidatun yamliku ar-raj'a. An rawaito wani kauli daga Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu cewa Sayyidina Ali yana cewa idan aka ba mace zaɓi ta zama wato mukhayyara, in ikhtarat nafsaha, in ta zaɓi kanta, fawahidatan ba'ina, to saki ɗaya ne ba'ini, saki ɗaya ne amma ba'ini bai nuna sugura. Wa in ikhtarat zawjaha, in kuma ta zaɓi mijin, ta zaɓi a'a ita bata zaɓi saki ba, to Sayyidina Ali ya ce har yanzu bi mujarradi annaha mukhayyara shi ma saki ne. Anan kenan a wannan mas'alar ko a wannan magana ta Sayyidina Ali, matuƙar miji ya ce mata to yanzu ke mukhayyara ce, kina da zaɓi, to ko ta zaɓi zama da shi ko ta zaɓi tafiya saki ne. Shi yasa ya ce wa in ikhtara zawjaha, in ta zaɓi zama da shi to fa wahidatun, saki ɗaya ya shiga, amma yamliku raja'a, zai iya dawo da ita. Saboda haka kawai shikenan, ta ce ta zaɓi zama da shi, to shikenan igiya ɗaya ta tsinke. Wannan ƙauli ne daga cikin aqwal ɗin Sayyidina Ali guda biyu, amma wannan ba shi ne, duk da Imamu Tirmidhi ya rawaito shi a sunan, ya kawo shi a sunan, ba shi ne mafi shaharan maganan Sayyidina Ali, ko kuma ba shi ba ne mafi shaharan fatawan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Imamu Tirmidhi bai kawo ɗaya mafi shaharan fatawan Sayyidina Ali ba, amma ya zo a cikin sunan, ya zo a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, ya zo a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba hadisin Zazan, ko cewa Zazan ya ce muna zaune da Sayyidina Ali radiyallahu anhu wani lokaci, sai aka masa tambaya akan mata mukhayyara, ma'ana matar da aka bata saki, ta zaɓi saki ko ta zaɓi zama da miji. Da aka wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali sai ya ce eh, ni ma wannan tambayar an yi ta wata rana tsakanina da Sayyidina Umar. Ya ce Umar ya tambaye ni, ya ce menene fahimtar ka akan matar da aka bata zaɓi akan saki? Sayyidina Ali ya ce sai na ce wa Sayyidina Umar, idan ta zaɓi kanta, idan ta zaɓi miji, idan ta zaɓi kanta saki ɗaya ba'ini, idan ta zaɓi zama da miji saki ɗaya amma raji'i. Ya ce sai Sayyidina Umar sai ya ce ba haka ba ne yadda ka fahimta. An gane ma'anar? Sai Sayyidina Umar ya ce masa ba haka ba ne yadda ka fahimta. Yadda mas'alar take, in ta zaɓi kanta to saki, In ta zaɓi mijinta ba komi a kanta, ba saki. Sayyidina Ali ya ce na yi iya tunani in samo wani abu da zan mutaba'an wannan fahimta ta Sayyidina Umar na rasa, ma'ana ba wani abu da zan iya bin wannan fatawar ta Sayyidina Umar in canja, ma'ana in kafa hujja akan fatawa ta ita ce gaskiya. Yace har na tashi, har bayan na tafi ma kawai na tabbatar cewa lallai fahimtar nan da wannan ƙaulin na Umar shi ne ƙaulin da ya kamata a dogara akan shi, ba wannan ƙaulin da Imamu Tirmidhi ya rawaito anan na cewa Sayyidina Ali ya ce in ikhtarat zawjuha fawahidatan ba'ina wa in ikhtarat nafsaha fawahidatan raj ko a raja'a ba yamliku raja'a ba. Saboda haka dai a ƙauli mafi shahara wanda jumhur suke kan shi shine idan mace mukhayyara ce, an ba ta zaɓi, sai ta zaɓi miji, ba saki, saki bai shiga ba. In ta zaɓi kanta da kanta, ta zaɓi tafiya, to shi kenan saki ya shiga. To amma da saki ya shiga, saki ɗaya ne ko saki uku ne? Ko a'a, tunda ita mukhayyara ce, ita za ta zaɓi abin da take so na sakin, za ta zaɓi ɗaya ko biyu ko uku, duka aqwal ne. Amma dai a Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ya zaɓi cewa lallai shi yana ganin duk matar da take mukhayyara aka ba ta zaɓi, ta zaɓi saki, to wannan a bat ne, ma'ana saki uku ne, a matsayin saki uku yake. Kuma ba ta da daman ta zaɓi ta ce na zaɓar wa kaina saki ɗaya ko biyu, a'a, ba ta da wannan damar. Damar da take da shi kawai shine na sakin ko rashin sakin. In ta zaɓi sakin, uku kenan. In ta zaɓi rashin sakin, shi kenan babu saki. Wannan shine ƙaulin al'imamu Malik, shine fahimtansa. Wasu cikin magabata kuma sun fahimci cewa in ta zaɓi saki, ta zaɓi tafiya, to a matsayin saki ɗaya yake, amma ba'i ne. Wasu suka ce a'a, raji'i ne. Saboda haka dai mas'ala ce da take da faɗi wadda malamai suka tattauna ta cikin magabata. Wa qala Zaid ibn Sabit in ikhtara zawjaha fa wahida wa in ikhtarat nafsaha fa salasun. Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu cikin manyan sahabbai yace in ikhtara zawjaha, in ta zaɓi zama da miji, fa wahida, to saki ɗaya. Saki ɗaya. Kaga anan sun yi fahimta irin Sayyidina Ali, wai ko ta zaɓi miji, tunda dai mukhayyara ce, a zaɓi aka bata, kaga bi mujarradi ya bata zaɓi shikenan a wurin su saki. Wa in ikhtarat nafsaha, in ta zaɓi kuma kanta da kanta, ta zaɓi shikenan, ita ta zaɓi ta tafi, to fa salathun. Zaid bin Sabit yace shikenan saki uku. Wa zahaba aktharu ahli al-ilmi wal fiqh min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa man ba'dahum fi hadha al-bab ila qawli Umar wa Abdullah, wa huwa qawlu ath-Thawri wa ahli al-Kufa wa Ahmad, wa amma Ahmad bin Hanbal fa dhahaba ila qawli Ali radiyallahu anhu. Da yawan ma'abota ilimi da malaman fiqhu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wanda suka zo bayan su a cikin wannan babin sun tafi akan ƙaulin Sayyidina Umar da Abdullahi dan Mas'ud cewa in ta zaɓi kanta saki ɗaya, ba'ini, a wani ƙaulin raji'i. In ta zaɓi miji to babu saki. Wa huwa ƙaulu Thauri wa ahlul Kufa. Yace wannan shine ƙaulin Sufyanu Sauri shine da mutanen Kufa. Ce amma Imamu Ahmad ibn Hanbal shi kuma ya zaɓi ƙaulin Sayyidina Ali cewa matuƙar an ba ta zaɓi to shi kenan, ko ta zaɓi kanta ko ba ta zaɓi kanta ba, saki ya shiga. Sai dai bambanci kawai, idan ta zaɓi tafiya saki uku, in ta zaɓi zama da miji saki ɗaya, amma saki ɗaya wanda za a iya yin komai ma a take. Saboda haka dai wannan kaɗan daga cikin maganganu magabata cikin faɗin a cikin matar da take mukhayyara. Shi khiyar gaba ɗaya an samo shi ne kamar yadda sai da Aisha a hadisin ta faɗa cewa manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su zaɓi ko ya nisa annabi'i in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kunt wa in kunt wa in kunna wa in menene in kuntunna turidna alhayata ad-dunya Wa in kuntum tarjuna Allah wa rasulahu darakata fa inna Allah adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Daga nan ne aka samu khiyar din ma baki ɗaya, cewa ya Rasulullahi, ka gaya wa iyalinka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in sun zaɓi ƙawar duniya, sun zaɓi dukiya da ƙawace-ƙawacen duniya, to fata'alaina, ka gaya musu, to ina kiran ku, umatti'ukunna, in sallame ku, in ba ku mutu'atu talaqi, shine umatti'ukunna, sannan kuma wa usarrihukunna sarahan jamila, sannan kuma in sauƙaƙe muku sauƙaƙewa mafi kyau. Shi yasa malaman, wasu daga cikin malamai suka ce to idan mace mukayyara ce aka ba ta zaɓin saki, sai ta zaɓi tafiya, ta zaɓi kanta, to ba za ta zama saki ba zai shiga ba sai mijin ya ce to na sake ki. Suka ce saboda me? Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam da aka ce ya kirawo matansa ya tambaye su, ummahatul mu'minin, Aisha aka yi ya tambaye su, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, to fata'alaina. Suka fahimci kaulin fata'alaina sai an dawo, sai ta dawo ta ce wa mijin ga abin da na zaɓa. Ko fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Suka ce ba daga mujarradin ta zaɓi saki shikenan saki ya shiga ba, sai mijin ya ce to na sake ki. In ya ce ban yadda ba shikenan. Ko suka ce sannan kuma duk matar da aka bata zaɓi mukhayyara, miji ya kira ta suka zauna ya ce mata to na ga dai abin nan namu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, saboda haka yanzu na baki zaɓi, ki zaɓi ko zama da ni ko tafiya. Sai ta yi shiru, ba ta zaɓi ko ɗaya daga ciki ba, sai har ya tashi ya kama gaban shi ya fita, ita ma ta tafi abinta. Shi kenan khiyar ɗin ya lalace. Ba za ta dawo gobe kuma ta ce a wannan zaɓin da ka bani jiya dama na je na yi shawara, na yi waya da 'yan uwana, na yi kaza, na yi kaza, yanzu na zaɓi in tafi. A'a, kiyar ya lalace. Duk da akwai kaɗan cikin magabata da suka tafi akan ko ya kai gobe, ko da daga baya matuƙar ya bata khiyar ɗin kuma bai canza daga khiyar ɗin ba suka rabu, ta dawo daga baya gobe ko jibi ta ce ta zaɓi tafiya. To akwai wanda suka tafi akan lallai lallai khiyar ya tabbata, ma'ana a saki ya tabbata. Amma dai magana mafi rinjaye, idan ya kira ta suka zauna, a inda suka zauna bata zaɓa ba ta tashi ya tashi, shi kenan khiyar ya lalace. Ba za ta dawo daga baya ta ce yanzu kuma na zaɓi kaza a ciki ba, ba za ta zaɓa ba. Babu ma ja a fil mutallaqati. A wajen kuma oke, na faɗa cewa har yanzu mas'alan cewa kuma idan saki uku ne, Imam Malik ne na faɗa cewa ya tafi akan saki uku akan wadda ta zaɓi kanta. Babu ma ja a fil mutallaqati thalathan la sukuna laha wala nafqa. Wannan babi na biyar zai yi magana akan matar da aka sake ta saki uku, ma'ana aka mata sakin da ba za a iya, ba zai yi a dawo da ita ba hatta tanki hazaujan gaira. La sukuna laha wala nafaqa, ba za a bata wurin zama ba, sannan ba za a bata nafaqa ba, ba za a ciyar da ita ba, ba za a bata nafaqa ba. Shi ma wannan mas'alar kamar mas'alar da muka fito ce, mas'ala ce da malamai suka sayi saɓani mai yawa a ciki. حدثنا هناد حدثنا جرير عن مغيرة عن الشعبي قال قالت فاطمة بنت قيس طلقني زوجي ثلاثا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا سكنى لك ولا نفقة. قال مغيرة فذكرته لإبراهيم فقال قال عمر لا ندع كتاب الله وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم لقول امرأة لا ندري أحفظت أم نسيت، وكان عمر يجعل لها السكنى والنفقة. Wannan hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyida Fatimatu bintu Qais, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce mijina ya sake ni saki uku. A wani ƙaulin mijina ya sake ni saki cikon na uku, duka dai na nufin saki uku. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, ta ce da na zo na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ce mijina ya sake ni. A wani ƙaulin Ta ce bayan ya sake ta saki ya kai uku, sai ta sa wa mijin rigima cewa to zai bata wurin zama, sannan kuma zai ci gaba da ciyar da ita har ta gama idda, saboda iddansa take yi. To sai mijin ya ce a'a, ba zan baki wurin zama, dole ki fita ki nemi inda zaki yi idda, saboda ai sakin ba raji'i ba ne, ba zai yi in dawo da ke ba, saboda haka yanzu shikenan ni da ke babu batun kuma ƙara yin aure a har sai in kin auri wani kuma kin sake fitowa. Ta ce to sai na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la sukuna laki wala nafaqa, lalle haka ne, baki da sukuna baki da nafaka, ba za a baki wurin zama ba, sannan ba za a baki ciyarwa ba, miji ba zai baki ciyarwa ba zai baki abinci ba. Mu kula cewa saki uku ko ta ambata cewa saki na uku aka mata, kaga kenan akwai bambanci tsakanin saki na ɗaya da na biyu, saki ɗaya da saki biyu, saboda saki ɗaya da saki biyu raji'i ne, saki uku ba'ini ne, bai nuna kubra. Ƙala Mughira ya ce sai na ambata wannan magana, sai na gaya wa Ibrahimun Naƙa'i cikin tabi'ai, Mala Ibrahimun Naƙa'i, sai na gaya masa, sai na ce ga hadisin da Sha'abi ya zantar da ni daga Fatima bintu Qais. Yace sai Ibrahimun Naƙa'i sai ya ce Sayyidina Umar kwa ya ce, da aka gaya masa wannan hadisin na Fatima bintu Qaisin, sai ya ce la nada'u kitaballahi wa sunnata nabiyina, ba za mu taɓa barin littafin Allah da sunnar annabinmu ba, liƙauli imra'atin, saboda maganar wata mace, liƙauli imra'atin, saboda maganar wata mace, a hafizat amnasiyat, wadda ban wa sani ba shin abin da ta faɗa ta yi kuskure wajen ta manta yadda hukuncin yake ko ta faɗa daidai, ta haddace ko ta manta, ba mu sani ba. Tun da dai ga abin da muka sani a kitabullahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, to ba za mu bari saboda kaulin wata mace mu bar littafin Allah da sunnar annabi ba. Wa kana Umar yaj'alu laha sukuna wan nafqa, Sayyidina Umar sai ya zama duk matar da aka saka saki uku to kamar ɗaya da biyu ne, zai ce a bata wurin zama sannan kuma a bata mene, a bata nafaka, za a bata wurin zama, za a bata abinci. Saboda fahimtar Sayyidina Umar ɗan Khaddabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda fattaqullaha rabbakum wa la tukhrijuhunna min biyutihinna, wa la tukhrijuhunna min biyutihinna, kaga sukuna kenan. To ƙarƙashin wannan kuma suka ce tunda akwai sukuna to akwai nafaka. La tukhrujuna illa an yatina fahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Ko wa man yata'adda faqad zalama nafsa. Sai mene? La tadri la alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. La tadri la alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Da aka gaya ma ita Fatimatu bintu Qaisin, aka ce wasu daga cikin sahabbai suna inkarin ƙaulinki na cewa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ki sukuna da nafaka lokacin da mijinki ya sake ki, cewa baki da sukuna baki da nafaka da aka sake ki, saboda Allah madaukakin sarki ya ce kar a fitar da matar da aka sake ta, kar a fitar da ita daga ɗakinta. Sai ta ce eh, ga wadda aka yi, ga wadda take da saki ɗaya ko biyu ba. Ta ce domin ai ba za a fahimci cikakken mafhumin ayar ba sai an je la tadri da Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Domin la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, abin da nan gaban yake nufi shine watakila su koma. Ana koma saki uku ne? Kaga ba a koma saki uku. Ta ce ai ana nufin wadda aka saki saki ɗaya ne ko saki biyu, ita ce za a bata wurin zama. Saboda me? Saboda wata hikma ta ilahi, wata hikma ilahiyya ƙarƙashin haka, cewa watakila su zo su daidaita. Kaga dama in suka daidaita shikenan asirinsu a rufe, ko in suka daidaita asirinsu a rufe, asirinsu bai tonu ga wanda bai kamata asirinsu ya tonu ba. Ma'ana idan daga saki ɗaya ko biyu kawai sai ya kore ta, ma'ana ya fitar da ita daga ɗakinta, an riga an kwashe kaya, an yi wahalhalu, an mai da kaya gida, an yi wannan jelan da sauransu, gobe ko jibi suka daidaita zai dawo da ita, za a sake jelan dawo da kaya misali.
Sannan kuma dai kawo ko ba komai abu yayi ifsha'i. To amma idan sakin da ake zaton maido da ita ne, ake zaton za ta iya dawowa in sun daidaita ɗaya ko biyu, ta ce to shi ne Allah Maɗaukakin sarki ce la takhrujuhunna min biyutihinna wa la takhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Kuma wannan mafhumi ne mai kyau a wannan ko ayan, la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra, kaga ba mai saki uku a ciki. Saboda kaga fahimtar da dai fiqihunta fiqihu ne a nan mai zurfin gaske. To amma duk da haka da yawan sahabbai kamar Sayyidina Umar shi ya fahimci har dai wadda aka saki saki ukun dai a bata wurin zama, saboda ai idda wannan mijin take yi, ko idda wannan mijin take yi, a sannan kuma bayan sukuna, sannan kuma za a bata nafaka. Wasu cikin malamai sun tafi akan wadda aka saki za a bata sukuna saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki la tukhrijuhunna min buyutihinna, amma ba za a bata nafaka ba kamar al-Imam Malik. Ba za a bata nafaka ba, amma za a bata sukuna saboda me? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar a fitar da ita ɗakin ta, ma'ana a bata sukuna. Haka dai. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا هشيم أنبأنا حسين وإسماعيل ومجالد قال هشيم وحدثنا داود أيضا عن الشعبي قال دخلت على فاطمة بنت قيس فسألتها عن قضاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيها، فقالت طلقها زوجها البتة فخاصمته في السكنى والنفقة ولم يجعل لها النبي صلى الله عليه وسلم سكنى ولا نفقة. وفي حديث داود قال وأمرني أن أعتد في بيت ابن أم مكتوم. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Dawud daga Sha'abi, kamar da yadda wancan na sama ma daga Sha'abi ne. Sha'abi ya ce na shiga wajen Sayyida Fatima bintu Qaisin, sai na tambaye ta akan hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta cikin mas'alarta lokacin da mijinta ya sake ta. Sai ta ce eh, abin da ya faru shine mijinta ya sake ta albatta, saki wanda babu kome, ya mata saki na uku. Fa khasamathu fi sukuna wan nafaqa, sai ta yi jayayya da shi, ta yi husuma da shi akan lallai zai bata inda za ta zauna ta gama idda, kuma zai ci gaba da bata abinci har ta gama idda. Ta ce da suka yi haka suka yi jayayya, magana ya kai wurin manzala sallallahu alaihi wasallam. Ta ce manzala sallallahu alaihi wasallam sai bai bata, bai sanya mata sukuna da nafaka ba, ma'ana ya ce bata da sukuna, bata da nafaka. Ya zo a hadisin Dawud ya ce sai ta ce manzala sasan ya umarce ni cewa in tashi daga gidan mijin nawa saboda ba haƙƙinsa ba ne ya bani wurin yin idda, in koma gidan Ibnu Ummi Maktumin, Ibnu Ummi Abdullah bin Ummi Maktum. Ko malaman sun yi ganganu ƙarƙashin wannan da yawa cewa lalle asali shine in an saki mace a bata sukuna da nafaka, ko da ku sukuna ɗin wanda shine aka kusan aka ijma'i akan shi, nafaka akwai saɓani kamar yadda na faɗa. Ko wasu cikin malaman fiqh suna kallon babu nafaka musamman in saki uku ne, saboda saki uku ba raji'i ba ne. To idan shine asali kuma, to me yasa Fatima bintu Qais ga hadisin ta ita ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ba za a bata sukuna da nafaka ba? Suka ce akwai dalili. Dalili shine wasu sun tafi akan ɗaya daga cikin dalilai da zan faɗa yanzu, wasu kuma sun tafi akan ɗayan. Wasu suka ce dalili shine inda take zaune a gidan mijinta gida ne mai gida ne da al'umma suke da yawa, wuni ake ana shiga ana fita, ita kuma tana idda, tana buƙatan wani wuri muke ɓantacce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ta koma gidan Abdullahi ibn Ummi Maktumin, saboda shi dama gidan shi ba gida ba ne na babban family haka da ake shiga ana fita, kuma balma shi din kan shi gashi ma bai gani. Saboda haka za ta zauna a nutse ta gama iddanta ta kammala ta koma gidansu. Wasu sun tafi akan wasu kuma suka ce a'a, ai Qur'ani ca yayi la takhrujuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa mene, illa an yatina bi fahishatin mubayyana. Kar ku fitar da su daga ɗakin su. In ka saki mace Kar ka fitar da ita daga ɗakinta, ka barta ta kyautata iddanta, ta yi iddanta a ɗakinta. Kar ku fitar da su daga ɗakinsu, su ma kar su fita da su, kar su fita da kansu daga ɗakin ta ce ita ba za ta zauna ba. Bayan ya sake ta ya ce to ta ci gaba da ta gama iddanta, ta ce an ƙi a zauna gidan naka, gidanka ɗin banza, gidanka ɗin kaza, irin dai wannan shirman da haukan da mata suke bayan in an sake su da farko ko. Qur'ani ya ce kar ta yi haka, ya ce ba za ku fitar da su ba sai in ta zo da wata alfasha mabayyaniya. Suka ce shine misalin alfasha mabayyaniya, wasu malamai suka fassara shi da albaza a nan. Albaza'u shine ya zama zafin sakin ya sa ba ta shiri da family ɗin wannan mutum, kuma tana cikin family ɗinsa, kullum suna cikin rikici. To wannan ja'at bi fahishatin mubayyina, sai a fitar da ita ko a sama mata wani wuri ko kuma ta samu wani wuri da kanta. Suka ce to lallai ita Fadima bintu Qaisin, dalilin da ya sa manzala sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba za a bata nafaka ba, ba za a bata sukuna da nafaka ba, saboda ja'at bi fahishatin mubayyina. Wasu suna fassara fahishatin mubayyana suna cewa tana irin mace mai kawo maza ko wani abu makamanci. Wasu malaman tafsiri suna fassara wannan da cewa sai dai in mace tana kawo maza. Misali fahishatin mubayyina shine albaza, albaza kuma shine tana yawan kula maza, bata da kamun kai kuma tana idda. To wannan mijin zai sallame ta ya barta ta tafi inda za ta je ta iddanta a can, kaga bashi da kowane hannu cikin abubuwan da za ta yi. To wasu ka fassara ita, wasu ka ce ita Ummu Qaisin ɗin nan dalili shine irin ba ta zaman lafiya da su mutanen, da su family din wannan mutumin da ya sake ta. Duk da sai da Aisha ta inkarin wannan, ta ce ba a yi ma ita Fadima adalci ba, a ce ko ba ta hali, ba ta da ɗabi'a, mafaɗaciya ce, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a bata sukuna ta ne, wato ta koma gidan Abdullah bin Ummi Maktumin. Sai da Aisha ta yi inkarin wannan ga wanda suka faɗi wannan fahimtar, suka ce ai Fadiman ga yadda take. Ya Aisha ce ko ɗaya ba haka ba ne, sananniya ce ita wajen nutsuwa da kamewa da sanin ya kamata. Kuma fiƙihun da ke ƙarƙashin komawa gidan Abdullah bin Ummi Maktumin shine kamar da na faɗa, shi baya gani, sannan kuma gidansa ba gida ba ne da ake yawan zirga-zirga, mutane ba su zirga-zirga gidan. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Wa huwa qawlu ba'd ahli al-ilm minhum al-Hasan al-Basri wa Ata bin Abi Rabah wa Sha'bi wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq. Yace to wannan kaulin, wannan fahimtar ta cewa in an saki mace saki na uku ba za a bata sukuna ba, za a bata nafaka ba, ya ce shine kaulin ba'arin malaman ilimi daga cikin su kamar Al-Hasan al-Basri cikin tabi'ai, kamar Ata ibn Abi Rabahin, kamar Ash-Sha'bi, kuma shine kaulin Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya. Wa qalu laysa lil mutallaqati sukuna wala nafaqa idza lam yamlik zawjuha ar-raja'a. Yace wasu kuma cikin malamai suka ce matar da aka saki ba za a bata sukuna ko nafaka ba matuƙar lam yamliku zawjuha ar-raja'a, matukan saki ba raji'i ba ne. In saki raji'i ne, ma'ana in saki ɗaya ne ko saki biyu, to zai bata sukuna, in ko ya bata sukuna zai bata nafaka. Kenan suka ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki na cewa la tukhrijuhunna min biyutihinna sai a saki ɗaya ko biyu, amma in saki uku ne to shi kenan kaga shi ba maganan la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amran da muka yi maganan shi kenan ɗazu. Wannan fa shi ake ce ma fiqihu, fahimtar nusus da zurfin abin da nususun suka kunsa, wanda sai an tara ilimi mai yawa kafin a iya wannan, da hasken ilimi mai yawa, hasken basira, hasken imani, da hasken aiki da karatu, sannan malami yake zama faƙihi, sannan mutum yake zama faƙihi. Laysa lil mutallaqati suna wala nafaqa idza lam yamliku zawjaha raja'a. Suka ce ba za a miji ba zai ba mata ba, haƙƙinsa ba ne ya bata wurin zama da ciyarwa matuƙar dai bai mallaki dawo da ita, ma'ana matukan wannan sakin ba wanda zai dawo da ita ba ne. In sakin da zai dawo da ita ne to shikenan a sukuna wa nafaka yana kan shi. In saki ba'ini ne, musamman bai nuna kubra, ba zai ko da sugura din ba, tunda in zai zama bai nuna a kubra din dai bai nuna kubra, to shikenan zai bar ta ta je ta ci gaba da iddanta Ahalinta kenan. Qala ba'd ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, minhum Umar wa Abdullahi, innal mutallaqata salasan laha sukuna wan nafaqa, wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa ahli al-Kufa. Wasu kuma cikin ba'arin ma'abota ilimi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su akwai Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin, kamar yadda aka karanta a baya, sun ce matar da aka yi saki mata uku, aka sake ta saki uku, ita ma har yanzu za a bata sukuna, za a bata nafaka. Wannan shine kaulin Sufyan Thauri, shine kaulin mutanen Kufa. Wato su suna kallon la tukhrijuhunna min buyutihinna, wato umarni ne mutlaki, babu, ba zai samu taqyidi daga la'allallaha yuhdithu ba'da zalika amran da mafhumin cewa a sai wadda aka saki saki raji'i ba. Wa qala ba'd ahli al-ilmi laha sukuna wala nafaqata laha, wa huwa qawlu Malik bin Anas wal Layth bin Sa'ad wa Shafi'i. Wa qala Shafi'i inna ma ja'alna laha sukuna bi kitabillah, qala Allah ta'ala la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Qalu huwa al-badha an tabzuwa ala ahliha, wa atalla bi anna Fatimata bint Qais lam yaj'al laha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam as-sukuna lima kanat tabzu ala ahliha. Wa qala ash-Shafi'i wa la nafaqata laha li hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi qissati hadithi Fatimata bint Qais. Wasu kuma cikin ma'abota ilimi suka ce lahassukuna, wadda aka saki za a bata wurin zama, amma ba za a bata ciyarwa ba. Daga cikin wanda suka tafi akan wannan fahimtar, Imamu Malik ibn Anas da Laithi ibn Sa'adin da Imam Ash-Shafi'i, duka fahimtar su kenan cewa matar da aka saki uku za a bata wurin zama, saboda Allah ta'ala ya ce la tukhrijuhunna min buyutihin, amma ba za a bata kuma ciyarwa ba. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce inna ma ja'alna laha sukuna, abin da yasa muka sanya cewa lallai a fahimtar mu shine za a bata wurin zama saboda littafin Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce la tukhrijuhunna min buyutihin, kar ku fitar da su in kuka sake su, ku bar su su yi iddan su, su kyautata idda, kar ku fitar da su daga ɗakunan su, wala yakhrujna, su ma kar su fita, illa an ya atina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da wata alfahsha bayyananniya, ma'ana in sun zo da wani abu na munanan ɗabi'u. Ƙalu, suka ce fahishatin mubayyina shine albaza'u, ma'ana rashin kirki. An tabzuwa ala aliha shine ta riƙa rashin zaman lafiya da fituntunu a bisa ahalinta. Wa atalla bi anna Fatimata binta Qais lam yaj'al laha an-nabi sallallahu alaihi wasallam sukuna lima kana tabzu ala aliha. Kuma suka wato suka yi itilalin abin, suka ce ita Fatima bintu Qais abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bata sukuna ba, bai sanya mata sukuna ba, saboda tabzuwa ala ahliha, ma'ana tana ta rikici, ba ta zaman lafiya da su ahalinta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to kar a bata sukuna, ta tashi daga wannan ahalin. Suka ce shine ma dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaba mata. Ai kaga a ka'ida ya kamata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la sukuna laha wala nafaqa, kawai ya ce ta tafi gidansu, haka ne? To amma sai da kansa ya zaba mata inda za ta yi idda. Suka ce abin da yasa ya zaba mata inda za ta yi idda saboda badal ne na haƙƙin da mijinta ne ya kamata ya zaɓa ya bata inda za ta yi idda. To amma tunda yanzu ga wani dalili da ya sanya na cewa ba zaman lafiya in ta zauna a gidan mijin, kuma haƙƙinsa ne ya bata, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya canza wannan haƙƙin, ya ce ta koma gidan Abdullahi ibn Ummi Maktumin, bai ce ta koma gidan iyayenta ba, dan ba haƙƙinta ba ne ta nema wa kanta inda za ta yi idda, haƙƙin mijin ne. To yanzu tunda mijin ya riga ya sauke haƙƙinsa, ita kuma ja'at bi fahishatin mubayyina misali, to shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zaba mata gidan Abdullahi ibn Ummi Maktumin maimakon gidan mijinta da shine haƙƙinta, shine primary assignment ɗinta. An fahimta ba? Amma inda kadai la sukuna laha, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce kawai ai baki da sukuna, saboda haka shikenan sai ki koma gida. Ba zai ce ta koma gidan Abdullahi ibn Ummi Maktumin ba.
Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce wala nafaqata laha, amma ba za a ciyar da ita ba, don a nassin Qur'anin bai ce a ciyar da ita ba, saboda hadisin a kissan ita Fatima bintu Qaisin. Kenan kaga anan sun kafa hujja da hadisin Fatima bintu Qaisin wajen la nafaqa, sun kafa hujja da ayan Alqur'ani wajen lahassukuna. Imamu Shafi'i da Imamu Malik ko fahimtansu kenan. Sauran maluma su kuma suna da fahimta saɓanin tasu. Babu ma ja'a la talaqa qabla nikah. Wannan babin zai yi magana cikin cewa babu saki kafin aure, ma'ana mutum baya sakin matar da bai aura ba, ba zai saki matar da bai aura ba. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا هشيم حدثنا عامر الأحول عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا نظر لابن آدم فيما لا يملك، ولا إتق له فيما لا يملك، ولا طلاق له فيما لا يملك. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Amr ibn Shu'aib dan Abdullahi dan Amr dan As, ya karɓo daga kakansa shine Amr ibn As, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce: la nazara libni adama fi ma la yamlik. Babu nuzuri ga ɗan adam cikin abin da bai mallaka ba. Ma'ana ɗan adam ba zai yi nuzuri cikin wani abu da ba nashi ba, bai riga ya mallaka ba. Misali, ka ce ka nuna dokin wani, sai ka ce ni kuwa in dai kaza ya tabbata to na yi nuzurin sadaka da wannan dokin. Ai ba naka bane. Ko ka nuna wani ka ce matuƙar kaza ya tabbata, wannan ƙoƙarin da ake min ya tabbata, to ni kuma na yi nuzurin baka kyautar motar nan ko kyautar dokin nan ko kyautar gidan nan. Babu nuzuri cikin abin da mutum bai mallaka ba. An fahimta? Wala itiqa lahu fi ma la yamlik. Babu yanci cikin abin da mutum bai mallaka, ma'ana babu yantarwa. Ka duba bawan da ba naka, bawan wani, ka ce wannan bawan na yantar da shi, to kai kuma asuwa ko ai ba naka bane, ba za ka yantar da abin da ba naka ba. Amma da me shi ne ya ce ya yantar da shi, ko da wasa yake ya yantu, saboda hadisin za mu karanta a babin gaba ko salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Amma ba za ka yi yanci cikin abin da ba naka ba. Wala talaqa lahu fi ma la yamlik. Babu saki ga mutum cikin abin da bai mallaka ba. Ya duba wata ya ce wannan na sake ta, bayan ko ba matarsa ba ce. A to da ka sake ta da ka riƙe ta ne? Ba sai ka riƙe ba kake saki? Ko to dawa baka riƙe ta ba. Ko kuma ya duba wata mace ya ce wannan matukan muka yi aure na sake ta. Ko da yake wannan kuma akwai maganganu karkashi duka za a faɗa. Cikin ta'ayini, ma'ana ya ayyana wata, ya ayyana wata ko ya ayyana lokaci, an fahimta? Ko ya ayyana wata ƙabila. Amma in ya saki abin mutlaq, to wannan babu talaq cikin wannan. Qala wa fil babi an Ali wa Mu'az bin Jabal wa Jabir wa Ibn Abbas wa Aisha. Duka waɗannan sahabbai an rawaito hadisi makamancin wannan daga wurin su. Qala Abu Isa: hadisi Abdullah bin Amr hadisun hasanun sahihun, huwa ahsanu shay'in ruwiya fi hadha al-bab. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Sayyidina Abdullahi dan Amr dan As hadisi ne hasani sahihi, kuma shine Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin shine mafi kyan magana a wannan babin, na cewa cikin abu ukun nan mutum ba zai yi hukunci cikin ɗaya cikin abu ukun nan ba matuƙar bai mallaka ba. Wa huwa qawlu akthari ahli ilmi min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa ghairihim. Ruwiya dhalika an Ali ibn Abi Talib wa Ibn Abbas wa Jabir ibn Abdullah wa Sa'id ibn al-Musayyab wal Hasan wa Sa'id ibn Jubair wa Ali ibn al-Husayn wa Shuraih wa Jabir ibn Zaid wa ghayr wahid min fuqaha at-tabi'ina, wa bihi yaqulu Shafi'i. Imam Tirmidhi ya ce kuma wannan shine kaulin Da yawan ma'abota ilimi sun tafi akan cewa mutum ba zai yi hukunci cikin ɗaya cikin irin waɗannan abubuwan guda uku ba, matuƙar bai mallaka ba. Ma'abota ilimi da yawa cikin sabon manzon Allah da wasu sun tafi akan haka. An rawaito haka daga Sayyidina Ali bin Abi Talibin da Abdullahi bin Abbasin da Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari da Sa'id ibn Musayyab cikin tabi'ai kenan shi kuma, da Al-Hasan al-Basri da Sa'id ibn Jubairin da Ali ibn Husaini da Shuraih da Jabiru ibn Zaidin da da yawa ma cikin fuqaha uttabi'in, an rawaito haka daga wurinsu. Yace kuma shine kaulin Imamu Shafi'i ba tare da tawili ba. Waruya an Ibn Mas'udin annahu qala fil mansubati innaha tatluqu. Yace amma an rawaito daga Abdullahi ibn Mas'udin fil mansuba, cikin mansuba. Menene mansuba? Huwal muayyana, cikin matar da ya ayyana. Ko idan mutum ya ce na saki mata ta saki uku, kuma shi ba shi da aure misali, ko na sake ta kuma shi ba shi da aure, to sakin bai faɗa kan kowace mace ba saboda ba shi da ita. Amma da zai ayyana wata mace ya ce wance wance wane na in na aure ta na sake ta, in dai har na aure ta to na sake ta, to suka ce wannan mansuba ce. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to ta zama mansuba, ta zama muayyana, to da haka ana daura musu aure saki ya shiga kuma, saboda muayyana ce, mansuba ce. Wa qad ruwiya an Ibrahim an-Nakha'i wa Sha'bi wa ghayrihima min ahli al-ilmi annahum qalu idza waqata nuzila, wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Malik bin Anas annahu idza samma imra'atan bi'ayniha aw waqata waqtan aw qala in tazawwajtu min kurati kaza fa innahu in tazawwaja fa innaha tatluqu. An rawaito daga Malam Ibrahimu Naqa'i da Ash-Sha'abi da wasunsu cikin ma'abota ilimi suka ce iza waqata, idan mutum ya sa wa wannan sakin lokaci, misali ya ce in dai aka ɗaura mun aure gobe na saki matar, in aka ɗaura mun aure a wannan watan na saki matar misali, ko in aka ɗaura mun aure a wannan shekarar na saki matar, in dai ya sa lokaci to abin ya tabbata. Ana ɗaura auren saki ya tabbata, sakin yana nan mu'allaq, ba zai faɗo ba sai an ɗaura auren a wannan lokacin ɗin. Saboda me? Saboda mauqut ne. Wannan shine ƙaulin Sufyan Thauri, shine ƙaulin Imam Malik, annahu idza samma imra'atan, cewa da mutum zai ambaci wata mata bi ainiha, da kanta, akan kanta, ya ce wance, ya faɗi sunanta, fulanatu, in na auri ko na saki fulanatu in na aure ta, to shi kenan. A awwaƙata waƙatan, ko kuma ya ayyana wani lokaci, in na aure, in aka ɗaura mun aure, ko in na aure lokaci kaza, to wannan auren na sake shi. Au qala in tazawwajtu min kurati kaza, ko kuma ya faɗi wani gari Madina, wata Madina daban, min kurati kaza, ya ce gari kaza, in dai na yau aure daga Lakwaja misali, ko in yayi aure daga Lakwaja, dan zai watakila kar a je wata ran in yi aure daga Lakwaja wani ya ce ai ka ce a wurin karatu. To in mutum ya ce in na yau aure daga Lakwaja, ko na yau aure daga Naija, ko na yau aure daga Nasarawa, ko na aure daga ya ayyana wani gari, suka ce to matuƙar ya ayyana gari to shikenan, yana yin wannan auren sakin ya fada, saboda ya riga ya yi ta'ayini. Fa innahu in tazawwaj fa innahu tatluq, matuƙar ya auren sakin ya fada. Amma in ya saki abin mutlaki, bai ayyana wata mata muayyana ba, gairu mansuba, bai ayyana lokaci ba, bai faɗi lokaci, bai wakata lokaci ba, bai ayyana wani gari daban ko wata ƙabila ba, to in yayi saki, wannan sakin na banza ne, aikin banza ne, bai faɗa kan kowa ba. Amma in ya wakata lokaci, to sakin yana nan yana jiran lokacin. Matukar aka yi auren a lokacin, sakin ya shiga. Ko ya ayyana wata mace, ko ya ayyana ko da wata ƙabila ko wani gari, in ya aure a ƙabila kaza ko ya aure daga gari kaza, to shikenan wannan sakin yana nan ya faɗa, saboda a Ƙarfin da saki yake da shi, waɗannan abubuwan guda uku, saboda ƙarfin da suke da su, shi yasa aka ware su da ambato. Shine nuzuri, ‘yantarwa, saki. Saboda ƙarfin da suke da su, shi yasa aka ware su da ambato cikin cewa mutum ba zai hukunci cikin su ba sai abin da ya riga ya mallaka. To amma kaga shi na saki ga matafasil ɗinsa, ko bai riga ya mallaka ba, idan akwai wata shubuha da take nuna mallaka ɗin, wataƙila da ya ce in na aure cikin ƙabila kaza ko gari kaza, la'alla dama yana neman auren, ko kuma akwai wata mace da yake zaton za su yi aure, sai ya riga malam masallaci wajen kafin a ɗaura auren sai ya sake ta. To wallahi sakin yana jiranta, ana ɗaura auren sakin ya shiga. Wa amma Ibn Mubarak fa shaddada fi hadha al-bab wa qala in fa'ala la aqulu hiya haram. Yace to Abdullahi ibn Mubarak ya shaddada, ya tsananta a wannan babin, yace in fa'ala, yace da mutum zai yi hakan kuma ya auku, misali ya ce wata mace in na aure ta na sake ta, in na aure lokaci kaza, in dai na aure daga nan kafin babbar sallah na saki matar misali, ko in na aure ya yi ɗaya daga cikin abubuwan da aka zana. Abdullahi bin Mubarak ya ce to da mutum zai aikata hakan kuma ya yi auren, ya ce to la aqulu hiya haram, ba zan ce ya aikata haramun ba, kuma ba zan ce matar shi ta saku ba. Shine ma'ana shaddada wanda ya ko ya ce da zai yi hakan lalle ba zai ce matar ta saku ba, kuma ba zai ce ya aikata haramun ba. Wa qala Ahmad in tazawwaja la amuruhu an yufariqa imra'atahu. Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya ce da mutum zai ayyana wata mace ko wani gari ko wata kabila ko lokaci, ya ce in ya aure a wannan lokacin ko ya auri wannan matan ya ayyana ta, ta saku tun kafin ya aure ta, sai kuma ya aure ta din. Imam Ahmad ya ce to wannan ba zan ce auren su ya lalace ba. Saboda mene? Saboda su sun yi riko da zahirin lafazin, mutum ba zai saki cikin abin da bai mallaka ba. Kaga ai zaton zai yi aure ko ta'ayinin ko tauqiti ko ta'ayini ko tansibi ko wani abu makamanci bai nuna mallaka kwata-kwata, bai mallaka ba dai har yanzu. Saboda har yanzu dai ana nan a bai mallaka ba yayi saki. Wa qala Ishaqu ana ujizu fil mansubati li hadith Ibn Mas'ud wa in tazawwajaha la aqulu tahrumu alayhi imra'atuhu. Ishaqu ibn Rahawayhi yace ana ujizu, yace amma ni zan zartar da saki fil mansubati akan matar da take muayyana. Mutum ne ya nuna wata mace ko ya faɗi wata mace kuma an santa, sai ya ce wance in na aure ta na sake ta. To Ishaq ibn Rahawaih ya ce wannan ni zan zartar mai da saki, yana aurenta saki ya shiga, ana gama ɗaura auren saki yana faɗa mata. Ya ce saboda hadisin Abdullahi bin Mas'udin na cewa annaha qala fil mansubati cewa tutlaqu wa in tazawwajaha la aqulu tahrumu, yace amma in ya aure ta kuma ba zan ce fa ta haramta ba, zan ce matar shi ta haramta a gare shi ba, kuma in ya aure ta din ba zan ce ta haramta a gare shi ba, amma dai zan ce saki ya faɗa mata, saboda hadisin shi ya gamsu da hadisin Abdullahi bin Mas'udin, kuma yana kallon hadisi ne wanda aiki yake iya faɗa ma hadisin, ma'ana za a iya aiki da hadisin kenan. Wa zukira an Abdullahi bin Mubarak annahu su'ila an rajulin halafa bit talaqi annahu la yatazawwaj thumma badalahu an yatazawwaja hal lahu rukhsa bi an ya'khudha bi qawli fuqaha alladhina rakhasu fi hadha? فقال عبد الله بن المبارك إن كان يرى هذا القول حقا من قبل أن يفتلى بهذه المسألة فله أن يأخذ بقولهم، فأما من لم يرضى بهذا فلما ابتلي أحب أن يأخذ بقولهم فلا أرى له ذلك، فلا أرى له ذلك. An ambata daga Abdullahi bin Mubarak cewa an tambaye shi akan mutumin da ya rantsuwa da saki, ya ce wallahi shi ba zai aure ba, ya rantsa ya ce ba shi ba aure, kuma in har ya aure to matan ma ya sake ta, kuma bai riga ya yi auren ba. Aka tambayi Abdullahi ibn Mubarak akan hukuncin wannan mutumin, sai kuma daga baya wannan mutumin sai ya bayyana masa cewa lalle fa kuma yana bukatan zai yi aure, bayan ya yi wannan rantsuwa da nuzurin cewa shi ba zai aure ba, kuma in ma ya yi auren matar ta saku, tun fa bai auren ba. Daga baya sai ya bayyana masa ya ga lalle lalle kuma yana bukatan ya yi aure. Hallahu ruksa?
Aka tambaya Abdullah ibn Mubarak cewa wannan mutumin yana da rukusa, yana da rangwame, ya akhuzu bi qawli fuqaha alladhina rakasu, zai iya riko da kaulin faqihai cikin malaman fiqihu da suka ba da rukusa, suka ba da sauƙi cikin wannan mas'alan, cewa kawai shikenan ya aurensa, aurensa yayi. Sai Abdullahi ibn Mubarak sai ya ce eh, in kana yara hadal qawla haqqan, idan yana kallon wannan maganan ita ce gaskiya ta fiskan min qabil, wato kafin a jarrabe shi da wannan mas'alar, falahu an ya'khudha bi qawlihim, sai ya riko da ƙaulin, ma'ana kafin abin ya faru da shi, in dama ya gamsu da ƙaulin waɗanda suka ba da ruksa a abin, to bayan faruwar abin sai ya riko da ƙaulin su, ya riko da ruksa ɗinsu kenan. Amma idan dama a asalin mas'ala bai tare da wanda suka ba da ruksa, yana tare da wanda suka tafi akan azima ne, to idan daga baya bayan abin ya faru da shi, to ba zai zo ya kuma canza daga abin da shi ya gamsu da shi aslan ya koma zuwa wanda ba shi ne fahimtar shi aslan ba. Ban gane ko an gane ba. Mutum ne ya yi nuzuri da rantsuwa, ya haɗa da rantsuwa cewa ba zai aure ba, kuma in ma ya aure matar ta ya sake ta. To kaga nan akwai fahimta biyu, wasu suna kallon da ya yi auren da matar ta saku, wasu suna kallon a'a ai bai riga ya mallaka ba, suna da ruksa akan wannan. To aka tambayi Abdullahi bin Mubarak me hukuncin wannan mutumin da ya haka kuma daga baya sai ya ji kawai yana so ya aure. Sai ya ce to zai duba a asali kafin wannan mas'alan, kafin wannan baliya din, kafin wannan fitinan ta same shi ta yi wannan abin da ya yi, a wane ɓangare yake cikin fahimtoci biyun? Yana ɓangaren wanda suka tafi akan ruksa ko yana ɓangaren wanda suka tafi akan azima? In yana ƙaulin aslan kafin nan kenan, yana ƙaulin wanda suka tafi akan ruksa, to sai ya riko da ruksa yayin da abin ya same shi. In kuma baya tare da wanda suka riko da ruksa tun kafin abin, shi dama yana kan fahimtar wanda suka riko da azima, to shikenan ba zai canza zuwa riko da azima ba. Kaga wannan ba shi ba aure kenan. Shine ma'anan. Allah ya mana tawfiki. To za mu iya kwana a nan ko? Insha Allah za mu kwana. Karatu na gaba sai mu tashi babu ma ja'a anna talaqal amati tatliqatani. Allah ya mana tawfiki. Ina ba da haƙuri jiya ba a samu yin karatu ba, duk da dai na sanar kafin lokacin karatu da awa ɗaya. A shi Maulana baya gari kamar yadda aka sani, ni kuma wani uzuri ya sha min kai wanda ba zai iya bayuwa bayan wannan uzurin kuma a iya yin karatu ba. Allah ya mana tawfiki ya dacar da mu. Na'am, na'am, akram kallah. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah wahdahu la sharika.
التامة والصلاة والسلام والدرجة العالية رفيع واسمك محمدا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا ورسوله. نعم أكرمك الله.
Wataƙila shi misali mutumin dama yana da wacce yake nema zai aure ta, sai aka samu saɓani a neman, sai ya yi wannan furcin. Sai kuma daga baya, bayan ya yi wannan furcin kuma sai aka dawo kuma aka sasanta. Sai kuma ya sake maimaita furcin cewa ya janye wannan furcin da ya yi na fari na saki. Tunda an ce in aka ɗaura aure saki ya Ya tabbata.
Ya tabbata.
To in ya sake cewa to yanzu na dawo da ita fa, ma'ana a sakin.
Dama wannan maganan da kai, a maganan tana komawa irin waɗannan, irin wannan maganan da kai ne. Mutum ne kace mutum ne yake ne, watakila dama yana da wata da yake nema, suka samu saɓani, ko an yi kamar za a yi aure aka samu saɓani, sai ya ce ko ya aure ta ma ya sake ta, ko daga cikin dalilan da maganan take faɗawa kenan. To wannan zai duba maganganun magabata. In za a koma magana Abdullahi bin Mas'udin da waɗanda suka tafi akan fahimtan shi, wannan mata ai mansuba ce, ma'anar mansuba mu'ayyana ce, akwai ta, haka ne, akwai ta. Saboda haka da zaran ya faɗa cewa in ya aure ta shi da ita ba aure, to da zaran ya aure ta kuma ba aure. Amma kaga ai ba zai hana kuma daga baya su dawo su yi aure ba. Amma dai wannan sakin abin da ake magana akai shine sakin tabbataccen saki ne ko ba za a tabbatar da shi a matsayin saki bayan an yi aure ba. Idan ghairu mansuba ce, ma'ana ba matar, kawai ya saki maganan harbin iska, zagin kasuwa, ba ta faɗa akan kowa ba. Idan matar akwai ta, kamar yadda ka faɗa, idan matar akwai ta, ta zama mansuba, ta zama mu'ayyana, saboda haka wannan abin ya faɗa mata. Amma har yanzu akwai wanda suke da ruksa akan wannan, cewa suna kallon za a yi aiki da zahirin lafazin hadisi kaɗai, cewa babu saki ga mutum cikin abin da bai mallaka ba. Su aurensu ba wani tawili da za a yi wannan hadisin. Bai mallaka ba, akwai matar, babu matar, a'a wata ce ya ayyana ta, a'a ya faɗi gari, a'a ya faɗi ƙabila, ya ayyana sunan wata, su ba ruwansu. In dai bai mallaka ba, babu saki. Saboda haka da zai zo ya ce in na auri wance ma na sake ta, in ya aure ta babu saki, saboda ai da san da ya sake ta bai mallake ta ba, kamar da hadisin ya faɗa. Wallahu alam. Kaga dai har a nan har yanzu ba faɗi ra'ayina ba ko? Yawa. Na'am, wa alaikum salam.
Babi guda biyu muka yi, mun yi babi guda biyu last week, mun yi ɗaya, yanzu kuma wannan satin mun yi ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ban sani ba ko ni ne suke mun kama da juna, cewa wadda aka ba wa zaɓi da kuma wadda aka ce al'amarin ki na tare da ke.
Na'am.
Ban sani ba ko ni suke wa kama.
Satin da ya wuce ɗin ka zo makaranta? Na faɗa a satin da ya wuce dama na ce mukhayyara da mumallaka abu ne makamancin juna. Matar da aka mallaka mata kanta, aka ba ta tamlik, da wadda aka ba ta da mukhayyara suna kama da juna amma suna bambanta a wasu wurare. An fahimta? Ita mukhayyara wadda aka ba ta zaɓi shine a inda aka ba ta zaɓin, miji ya ba ta zaɓi, wadda Ƙur'ani ya magana kenan ko? Qul li azwajika in kuntum turiduna hayata ad-dunya wa zinataha fata'ala matukunna wa sarrifukunna sarahan jamila. Khiyar kenan. Mutum ne suka samu suke ta saɓani da matar shi, an kasa samun matsaya, ya kasa gane kanta, sai kira ta ya ce ki zaɓi yanzu kawai, tunda abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ki zaɓa kawai. Kaga ai zaɓi khiyar kenan, a wurin take da dama ta zaɓa, khiyar kenan. Idan kuma ya ce shi kenan yanzu tunda na ga abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai bai ce mata zaɓi ba, sai ya ce mata duk hukuncin da kika yanke akan zama da ni ko rashin zama da ni ya miki kawai, sai ya fice. Wannan mallaka ce. Ka gane bambanci a nan? Suna kama da juna amma suna da bambanci. Shi khiyar, kamar yadda na faɗa ɗazu, shine wadda aka bata zaɓi a lokacin ta zaɓi ɗaya cikin biyu, in ba ta zaɓa ba suka rabu shi kenan.
In bata zaɓa ba ta tashi, ba ta da khiyar. Idan kuma dama ba ana nufin ta zaɓa a lokacin ba ne, kawai an ba ta duk yanda ta yi, duk yanda kika yi daidai ne. To shine na karatun satin da ya wuce. Yanzu tana da daman ta yi duk yanda ta yi, ko da bayan ta je unguwa ta dawo, ko da bayan mijin ya yi tafiya ya dawo. An fahimta? Saboda me? Saboda tamliki ya mata, ba takhyiri ya mata ba. An gane? Akwai na ukun su ma, shi ma za a karanta shi a karatu insha Allah. Duka dai ukun suna kama da juna, dan bambancin kaɗan kaɗan ne. Insha Allah a karatu na gaba za mu kawo su da ta inda suke bambanta duka ukun gaba ɗaya insha Allah. Akramakallah. Na'am. Na'am.
Tambaya na kan tambayar da bawan Allah ya yi ne, to shi saki yakan hau kan saki nawa kenan, ɗaya ko biyu?
Na'am.
Kan tambayar da wancan bawan Allah ya yi, idan sakin ya tabbata a kanta, ko da kafin a yi aure ya ce in na aure ta an sake, na sake ta, to saki nawa yake hawa?
Na'am. In ya ce in na aure ta na sake ta kuma ya zama mu'ayyana ce, sai a ɗauke saki ɗaya.
Tambaya na biyu kuma, akwai wayanda suke kamar irin sha'anin zama tare da iyaye, yakan ce wa matarsa, to ni na miƙa igiyan aurenki a hannun uwata ko a hannun ubana.
Na'am. Na'am.
Ko da karatu ya tabbatar cewa mutum bai saki abin da ya mallaka. To ya wannan matsayin yake?
Idan ya ce, a shi a ƙa'ida, idan mutum ya allaka auren shi a wani abu, kamar yadda ka faɗa misali, sai ya ce wa mahaifiyarsa, to yanzu na mallaka sakin auren matata a hannunki, ki zaɓar mun. In ta zaɓar mai yayi, in ta ce to na sake ta, shikenan. Saboda ai haƙƙinsa ne ya bawa wani. An fahimta? Kasan shi saki yana da wani irin ƙarfi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Da mutum zai kalli wannan agogon ba yana juyawa ba, sai ya ce sakin matata na allaka shi da juya wannan agogon. Da zarar agogon nan ya tsaya, matata ta saku. To aiko agogon na tsaya, matata ta saku. An fahimta? Duk wani abu da aka allaka saki da shi, idan kaza ya kaza, ko na baka dama cikin ka sakar mu, ai bai baka daman ba sai shi da kanshi da ya zaɓi zai iya sakin nata. Saboda haka da wannan za a gina. Amma da bai zaɓi zai iya sakinta ba, uwa, uba, kowa ba shi da daman sakawa wani aure. Shi sakin aure yana hannun allazi biyadihi mene uqdatun nikah, yana hannun wanda shi yake da auren a hannunsa. Sai ya miƙa wa mahaifiyarsa auren, sai ya ce ga aure naki hukunci ciki da yadda ta. Shikenan, to ai yadda zai sakin ne yasa ya bata. Ka gane yanzu? Da bai yadda zai sakin ba, ba zai ce ta zaɓa masa ba. To saboda haka za a yi amfani da yaddansa, in ta ce ta saki shikenan saki yayi. Akwai wanda suke ganin ma da zaran fa ya ce ta zaɓan mai saki ko rashin saki shikenan ba ta saku. Kamar irin na mas'alan ɗazu, na mas'alan Sayyidina Ali da muka karanta, na matan da take mukhayyara ko wadda suka ce ko ta zaɓi, in ji Sayyidina Ali, ko da yake na kawo ƙauli nashi kuma saɓanin wannan, na ce an fi aiki da wancan, duk da Imamu Tirmidhi bai kawo shi ba. To amma dai kaga Imamu Ahmad ibn Hanbal da wasu malamai sun tafi akan cewa ita mukhayyara ko ta zaɓi zama da mijin saki ɗaya ya shiga. An fahimta? Duka wannan matakai ne na dan kar a riƙa wasa da sakin aure. Sakin aure halal ne in ta kama a yi shi, amma Allah baya son shi. Allah baya son shi. Ba a taɓa zuwa an ce wa manzala sallallahu alaihi wasallam wani ya saki matar shi, aka ga manzala sallallahu alaihi wasallam fuskar shi bata canza, saboda ba a son sakin aure. Amma in ya kama labudda a yi shi, ba makawa. Aure sunna ne, saki sunna ne. Shi yasa ba a gama kitabun nikahi sai an jona shi da kitabun dalaki. Eh. Amin.
To hakan kula ya ce
Na'am.
idan har aka ɗaura auren sai aka an ci saki ya tabbata.
Na'am.
To amma a wannan ranar zai iya cewa kuma ya mai da ita su ci gaba da zama haka ne?
Na'am. Eh, zai iya mai da aurensu.
To idan kuma ya kuskure bai faɗa ba suka ci gaba da zama haka, kaga zaman su ne kenan.
Na'am. Eh to, da yake shi tudra'ul hududu bi shubuhat, da yake mas'ala ce ta saɓani, idan bai sani ba to shi kenan, tun da dama mas'ala ce da take akwai azima akwai rukusa, sai a kalli ɓangaren malaman da suka yi rukusa akai, sai a ce to shi kenan su ci gaba da zaman su da aure.
Amma dai akwai saki ɗaya.
Na'am.
Amma akwai saki ɗaya.
Eh, akwai saki ɗaya a wajen wanda suka tafi akan azima, a wajen wanda suka tafi akan rukusa ɗin su kuma babu ma sakin. Babu sakin saboda ai bai riga ya mallaka ba kamar yadda hadisi ya faɗa.
Ok, na'am, mutum ɗaya. Na'am. Ra'ayina akan kai, ni da ba malami ba. Na faɗi ra'ayin malamai, ai na gama. Ya rage idan wata ran wani ya zo ya mun fatawa, ni kuma sai in gaya mai abin da zai zaɓa ciki, amma ba yau ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين، وصل على سيدنا محمد في الاخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. الحمد لله. Abin da yasa yanzu da yawa malamai in suna karatu ba sa cewa ra'ayinsu kaza akan kaza, saboda magabata sun gama komai. Kuma yanzu muna wata duniyar, duniya tana dunkule wuri ɗaya, kana iya ba mutum fatawa yanzu, an jima ya koma wani ya bashi sabaninta.